Hamza Rimin Zakara, Ungogo Local Government.
Na menene makasudin taro a wannan?
Makasudin taro a wannan unguwa, sakamakonta a bisa wayannan mutane da suka zo suka yi mana awo a wannan unguwoyi namu. To, da farko kuma mun je mun kai ƙorafi. To, amma kuma ƙorafin har yau ba mu ji wata magana ta biyo baya ba. Sakamakon haka muna ganin daman ƙorafin da muka yi akan lokaci ya zo. Kowa akan gine-ginensa da zai yi da filayen gonakanmu da aka zo aka hau mana a kai. To mu mun nuna daman ba wai wata fitina muke nema ba, ba kuma mun ce a'a za a zalunce mu ba ne. Kuma na farko abin da nake karawa akan wannan abu.
Baba, farko baka faɗi me aka yi muku ba ma.
Eh, ai shi ne zan gaya maka. Farkon abin da ya sa tun dama ba mu yi magana ba. Ita wacce take da wannan jami'a aiki. Na farko an gaya mana lokacin da aka zo a awo ake cewa mun yi sa'a domin mai jin tausayin talaka ne duk inda ta je gurin. Saboda haka sakamakon wannan shine muka shiru tun da ba mu yi magana ba. Amma kuma mun ga lokaci ya yi, ga damuna tana towowa. Filayen gonayenmu ba mu je inda za mu yi noma mun tsaya mun gyara ba, gidajuwan ba mu gyara ba. To shi ne dalilin da muka kai wancan ƙorafi. To kuma da muka kai ƙorafi an ce mu yi haƙuri. Har kuma lokaci gashi ya zo yanzu. Maimakon a gaya mana wata magana mu san matakin da muke ciki ba a gaya mana ba. To shi ne muka sake neman cewar yanzu za mu sake magana akan idan abin nan tun da ba a saurare mu ba. Ba fa za mu zauna iya abin da za mu yi wa hukumar da take da wannan aiki mun mata. Iya biyayyar da za mu yi mata mun mata. Saboda haka aiki za mu zo za mu kama aikin mu. Sakamakon in mun zo muna aikin mu ba za su ce dai ba mu gaya musu ba. Shekara guda iya biyayyar da za mu yi musu mun musu. Saboda haka za mu zo mu kama aiki. Ba za mu bari ya kasance ruwa ya zo ya ci mu ba. Saboda haka muna godiya da wannan dukkan wanda yake taimaka mana. Saboda wannan zama da muka yi, addu'o'i muka yi akan wannan abu. Da ƙorafi muka yi, amma addu'o'i muka yi yanzu akan hakkinmu da muke nema. Hukuma ta zo ta biya mu hakkinmu, ta zo ta biya mu hakkinmu. Idan ba haka ba aikinmu za mu kama, aikinmu za mu kama, ko ba mutumin da zai zo ya hana mu wannan.
Baba, ta ɓangaren gwamnatin jiha kun yi ƙoƙarin sanar da gwamnati ta shigo ciki domin ta tallafa muku?
Eh, to ai a lokacin mun yi ƙoƙari mun gaya mata ita ma gwamnatin jiha akan mun kawo kokenmu mai wajen mai girma gwamna akan cewa shi dai mai adalci ne, saboda haka ya taimake mu a cikin. To amma duk da haka ba abin da muka yi. Shi ne dalili.